السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أؤيد أبسم بالله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Yan uwa musulmi, barkamu da safiyar Lahadi. Bakwai ko takwas? 8 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1445. 17 ga watan March, miladiya 2024. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Allah ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganin sa. Ƴan uwanmu da ƴaƴanmu da ke hannun masu garkuwa da mutane, Allah ka yi musu mafita. Allah ka tsare musu imaninsu da rayuwarsu da mutuncinsu. Allah ka mayar da su zuwa ga iyayensu da danginsu lafiya. Allah ka tsare mana su daga dukkan sharri, kuma mu ma ka tsare mu daga faɗawa irin wannan fitina. A kafin mu ci gaba, za mu fara da 'yar uwa wadda ta zo ta karɓi musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci musuluncinta. Musulunci shine yarda babu abun da bauta da gaskiya sai Allah. Ce Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, ba kuma Allah ba ne, ba kuma ɗaya daga cikin alloli uku ba ne. Shi ma bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Kin yarda da wannan? To, ki maimaita, ki ce ashhadu. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha
Allah ilaha
illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illallah wa ashhadu anna Muhammadan
Kin zama musulma. Wannan abin da kike cewa shine kin yarda, kin amince ba wanda zaki bautawa sai Allah, kuma kin yarda kin amince Muhammad manzon Allah ne, zaki koyi da shi wajen bautawa Allah. Daga nan kuma sai tsaye da sallah, kamar yadda ga musulmi suna salloli guda biyar. Sannan azumin da muke ciki a yanzu, daga yanzu zaki kame bakinki, ba za ki sake cin komi ba har sai rana ta faɗi. Kuma daga yanzu har zuwa ƙarshen watan, kowace rana za ki ci abinci daga lokacin fitowar alfijir ƙarfe 5 har zuwa faɗuwar rana. Wannan shine azumi. A kame daga cin abinci da shan abin sha da mu'amala da sauran abubuwa marasa kyau har zuwa faɗuwar rana. Sannan sai kuma idan Allah ya hore maki zuwa aikin hajji da kuma dukiya, kuɗi idan Allah ya baki, za ki yi zakka nan gaba. Allah ta'ala ya sanya wa musuluncinki albarka. Menene sunanki?
Sunana Anita.
Eh?
Anita.
Anisa.
Anita.
Anita. To yanzu wane suna ke so a sa maki?
Yanzu na so Alina.
Na'am?
Alina.
Halima.
Alina.
Alina. To me Alina?
Seat of heaven.
Na'am?
Seat of heaven.
Seat of heaven.
Seat of heaven.
Oh, seat of heaven. Okay, da Faransanci a yaren ku kenan? Ko a Turanci?
I start in the name of Muslim name.
Na'am? It's a Muslim name, but I've never heard it. I've never heard it.
Can I spell it?
Na'am?
Can I spell it?
Okay, spell it.
A
A L double E N A.
N A.
Alina. To ban san ko kun taɓa jin sa ba. We never heard of this name. Na'am? Inda yana da fassara mai kyau shikenan. Eh? Ban taɓa jin zai sunan ba. Eh, amma a bincika, idan yana da fassara mai kyau shikenan sai ta ɗauka. Yeah? Seat or seal, seal of heaven. To, Daga ke? So a cikin Google kika gani? To kuma kina son sunan, to kin ji sunansa ko kin ji ma'anarsa. Amma dai ni ban taɓa jin sa a cikin musulmi ba, amma tun da har yana da ma'ana mai kyau, shikenan sai ki ɗauka sunanki Alina. Allah ya sanya wa musuluncinki albarka. So yanzu za su kai ki, za ki yi wanka, kuma ki jira in aka tashi a koya maki wasu abubuwa, in lokacin sallah yayi ki bi ƴan uwa wajen yin sallah. Allah ta'ala ya sanya albarka a musuluncinki. Allah, muna godiya gare ka da ka ƙara musulunci ɗaukaka. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wansur man nasara ad-din wa khadhal man khadhala al islam wal muslimin. اللهم انصر شباب المسلمين واصلح نساء المسلمين وهدي إلى أولاد المسلمين. اللهم اجعل حب الإسلام في قلوب المسلمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Idan ba manta ba, jiya mun shiga suratul Tauba, suratul Bara'a. Sura take magana akan yanke alaka tsakanin Allah da manzonsa da kuma mushrikai da sauran kafirai. Kafirai iri uku: kafirai na al'ada, su ne mushrikai masu bautan gumaka, sannan da kafirai ahlul kitabi, Yahuda da Nasara, da kuma kafiran cikin gida, su ne munafukai. Jiya mun kwana aya ta 10, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata. Idan mushrikai kafirai suka tuba, suka yi kalman shahada, wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallah, wa atu zakata, kuma suka bayar da zakka, fa ikhwanukum fid din, to sun zama ƴan uwanku a cikin addini, sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Ko da su kun zama iri ɗaya, babu sauran ku yaƙe su ko wani ƙiyayya da su. Allahu tabaraka wa ta'ala ce: wa nufassilul ayati, muna rarrabe ayoyi, muna bayanin su, liqaumin ya'lamun, ga mutane wanda suka sani. Za mu tashi aya ta 12 kai. Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahadihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم، إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Wa in nakathu aymanahum, idan waɗancan mushrikan da kuka kulla alƙawari da su na zaman lafiya suka warware alƙawarinsu, suka warware rantsuwarsu, suka saba alƙawari, min ba'da ahadihim, bayan wannan alƙawari da suka ɗauka da ku, wa ta'anu fi dinikum, kuma suka yi suka a cikin addinin, suka dinga sukar addinin ku, faqatilu a'immatal kufri, to ku yaƙi jagororin kafirai. In an ce a'imma, ana nufin watan limamai ko jagorori, shugabanni kenan. Faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi jigajigan kafirai masu jagorancin kafirci. Innahum la aymana lahum, haƙiƙa su, in ji Allah ya ce, babu amana tare da su, kafiri bai da amana. To wannan kaga sakaci ne na musulmi a yau, har mutum ya ce wai ai kafiri ya fi musulmi amana. Of course, a zahiri kila ɗabi'u sukan bambanta. A waye gari musulmin an same shi da rauni, amma wannan rauni nashi ba shi zanen kafirin ya fi shi ba. Sai dai ka ce kafir ya fi shi kwatanta abin da addininsa ya ce a yi. Amma amana kan mutumin da ya ci amanar Ubangijinsa, ya ɗauki alkawari da Allah zai bauta masa, kuma ya ci amanar Allah, ya zo ya bauta ma wani Allah, to ai ƙarshen cin amana ta ƙare. Amma shi musulmi yana riƙe da amanar Ubangiji na bauta masa da yake yi. Sauran mu'amaloli da yake da su marasa kyau ba shi zai sa a ce kafiri ya fi shi ba. Ba yadda za a yi kafiri ya fi musulmi. La yastawi al-a'ma wal basir, wa ma yastawi al-a'ma wal basir, wala dhulumat wala an-nur wala dhill wala al-harur, wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Allah ya ce da mai rai da makace ba ɗaya ba ne.
Musulmi su ne masu rai, kafirai su ne matattu. Haka nan kuma makaho da mai gani ba ɗaya ba ne. Kafirai su ne makafi, musulmi a wajen Allah su ne masu gani. Haka nan inuwa mai sanyi da inuwar hayaƙi ba sa zama ɗaya. Musulmi su ne inuwa mai sanyi, kafirai su ne inuwa mai hayaƙi. Watan inuwa da idan ainihin aka kunna wuta, hayaƙi ya tashi ya yi inuwa, ka je ƙarƙashinsa ka zauna ƙarƙashin wannan inuwar, ka ga ba abin da za ta ma ƙara maka sai me? Sai zafi. Don haka ba a yi baiwa ka zo ka ce kafiri ya fi musulmi. Innahum la aymana lahum. Ku yaƙe su domin su ba su da amana, la'allahum yantahun, ko da sun hannu daga kafircin da suke yi. Ala tuqatiluna qauman.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Ala tuqatiluna qauman, yanzu ku masu imani, me zai hana ba za ku yaƙi mutanen da nakathu aymanahum, wanda suka warware rantsuwa, suka warware alƙawarinsu, wa hammu bi ikhrajir rasul, kuma suka yi niyya, suka yi himmatu wajen korar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar dai yanda a Suratul Anfal ta gaya mana, suka taru a Darun Nadwa suna ainihin mitin cewa su kori manzon Allah ko su kashe shi ko su ɗaure shi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna yamkuru Allah wallahu khairul makirin. A ƙarshe aka yanke hukunci, aka yanke shawaran cewa lalle a kashe shi ɗin ta hanyar kawo wakilai daga ƙabiloli daban-daban. Kuma a nan ɗin ma Allah ya masa mafita, ya makantar da su, yasa suka yi bacci, annabi ya fita. Shi yasa ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibi la tahzan, wanda ayan tana gaba. To shine Allah ta'ala ya ce wa hammu bi ikhrajir rasul, kuma su ne suka muhimmantu wajen korar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan dalilin kaɗai ma ya isa ku yaƙe su. Wahum bada'ukum awwala marra, kuma ma ba ma haka ba, su suka fara neman tsokana ku tun farko. Ai kun ce za ku yi addini, ku suka a'a, kuka tashi ku yi hijira kuka dawo Madina, kuma suka ce kar ku yi. Yanzu waye tsokana? Wahum bada'ukum awwala marra. Sai Allah ya ce to ba za ku yaƙe su ba, a takhshawnahum, kuna jin tsoron su ne? Kuna jin tsoron kafirai ne da ba za ku iya yaƙar su ba? Fallahu ahaqqu an takhshawhu, Allah shine mafi cancantar ku ji tsoronsa ba kafiri. Idan ka ji kana tsoron wani mutum fiye da Allah, to imani yayi ƙasa kenan. Amma idan akwai imani da mai matan mai ƙarfi, ba wanda kake ganin girmansa, kake jin tsoronsa, kake ganin martabarsa, kake ganin ƙimarsa kamar Allah ta'ala. Duk wanda ya saba masa to ba za ku zama tare ba. Kasancewarsa babanka ko mamanka ko ƙaninka ko wanka ko matarka ko ɗanka, ba zai taɓa yiwa ka girmama shi ka ji tsoronsa fiye da Allah ba, in dai akwai imani. Wallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Allah shine mafi cancantan ku ji tsoronsa in dai kun kasance masu imani. Qatiluhum.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
To dama surar da tana magana akan yanke alaƙa ne, baran-baran tsakanin Allah da mushrikai, sai ce qatiluhum. Yanzu umarni ne Allah yake bayarwa. Qatiluhum, ku je ku yaƙe su, su kafiran nan. Udhina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu. Waɗanda aka yaƙe su, aka tarar da su, aka kawo musu takakka har Madina, aka yaƙe su, an ba su izini cewa su ma su rama. Bi annahum zulimu, saboda an zalunce su. A sun bar gidaje, sun bar mata, sun bar 'ya'ya, sun gudu tafiyan kilomita 470, kuma a biyo ku, sannan a ce kuma a zo a yaƙe ku, ku ƙyale. Ya ce ƙatiluhum, Ku je ku yaƙe su, yu'adhibuhumullahu bi aydikum, sai Allah ya azabtar da su da hannayenku. Bi ma'ana takobin da za ku sa kuna saran su, sai Allah ya azabtar da su ta hanyar wannan takubba naku da kuke saran su ku yaƙar su da shi. Wa yukhzihim, kuma Allah zai tozarta su, ya kaskanta su, ya wulaƙanta su. Wa yansurkum alaihim, kuma Allah zai taimake ku akan su. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, kuma Allah zai kawo waraka a cikin zukatan masu imani. Allah zai kawo waraka, ya kawo kwanciyar hankali da natsuwa a cikin zukatan masu imani da wannan nasara da ya ba su. Wa yudhhib ghaidha qulubihim, kuma Allah zai tafiyar da bakin cikin zukatan su mu'minai din. Wa yatubu Allahu ala man yasha, sannan Allah ya karɓi tubar wanda ya so, wanda ya ga dama, ko da cikin kafirai sai Allah ya sa wani ya tuba ya dawo musulunci, kamar yadda su Abu Sufyan suka tuba suka dawo musulunci. Wallahu alimun, Allah masani na wanda suka cancanci wannan gafara din da karɓar tuba, hakimun, ko mai hikima a cikin al'amarinsa. Am hasibtum.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم، ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة، والله خبير بما تعملون.
Am hasibtum ay am zanantum, ku yanzu mu'mine kuna tsammanin, kuna zaton cewa an tutraku, kawai a ƙyale ku ce kun imani ba tare da an jarraba ba? Ai kalman faɗan imani kowa na iya faɗanta, amma a aikace sai an jarraba ake gane wane ne mai imani na gaskiya. Wannan aya na ga cikin ayoyi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke bayyana da cewa sai ya tace a cikin mutane. Ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Shin mutane sun yi tsammanin a ƙyale su kawai su ce sun yi imani ba a jarraba su a gane wane ne mai imani mai kyau ba? Wa yake da original imani kuma wa yake da photocopy? Wane ne yake da jabon imani? Sai Allah ya tace wannan. Dole sai ta hanyar jarabawa. Jarabawan nan ta ƙunshi yaƙi, ya ƙunshi jihadi. Shi yasa yana daga cikin jarabawa da Allah ya ɗora a wannan sura shine aka san yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabuka, duk da a cikin ilimin Allah ya san ba za a yi ɗin ba, za a je a yi sulhu a dawo, amma saboda a jarabi zukatan mutane aka ce a fita, don saboda a gane su wane ne masu imani na gaskiya. Ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Yanzu kuna zaton kawai shikenan kowa ya shiga aljanna a cikin ku, bayan abun da aka jarrabe wanda suka zo gabanin ku bai ma same ku ba. Massatuhum ba'sa wa dharra wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Sai da aka jarrabe su ta kai har manzon da aka aika musu shi da kansa da sauran mutanen suna cewa wai yaushe ne taimakon Allah zai zo? To wannan aya na daga cikin alƙawarin Allah na cewa sai ya jarrabe mu. Shine yake cewa kuna zaton an tutraku, kawai a ƙyale ku, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, ba tare da Allah ya san waɗanda suke masu jihadi daga cikin ku ba, masu ƙoƙari daga cikin ku. Ba wai shi ya sani ba, don shi ya sani, ai yana son ya bayyana. Shine walamma ya'lamu Allahu, ba tare da Allah ya bayyana da ilimin wanda suke masu ƙoƙari daga cikin ku ba. Mu ne ba mu sani, mu za a yi wa bayani. Da haka ilimin ba yana koma zuwa ga sanin Allah ba, dan ya riga ya sani. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, ba tare da Allah ya bayyana da masu jihadi, masu ƙoƙari daga cikin ku ba. Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasuli wala almu'mini walija. Bokoist, yan boko, zaga gidansa kaf duk arna ne, mai gadi arne, direbobi arna, masu dafa abinci arna, masu komai wanke da guga arna. To yanzu kai gamawa da kai wani abu ne za ka jin kai ba sai ce to ai wai musulmi ne ba su da sirri, ko kuma a ce a ba su da amana. Duk dai lalacewar musulmi zai yi sallah, in bai sallah kuma ya zama kafiri. To ka samu musulmi ma ya sallah a gidanka, kana tare da direba, Yana jan ka daga kai sai shi, lokacin sallah yayi kuka yi jam'i, ba ƙaruwa. To amma arne fa sai ce aga in ka gama yana cikin mota, ya tashe esinka da kuɗinka da manka, kuma kai ka je ka samu babu ninkin lada. Nan kaɗai ma ya ishe ka. So yana da kyau, ba a rasa musulmi na gari, amma bai kamata ba a ce komai naka arna yana hannun arna. Allah ta'ala ka tsare mu. So kada mu riƙi walijan walijatan, watan abokan sirri koma bayan Allah da manzonsa da kuma mu'minai. Kada mu riƙi wani masoyi koma bayan su. Wallahu khabirun, Allah masani ne mai ba da labari, bima ta'malun, na abin da kuke aikatawa. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
To a nan gaba Allah zai gaya mana abin da mushrikai suke cewa, cewa wai su a ganin su tun a jahiliya kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suke kira, su ne suke kula da ɗakin Allah. Ko ba haka ba? Of course ko ne kuna kula da ɗakin Allah, kuna gina shi, har ma an sake gina shi annabi yana shekara 35. Su sa mai abin nan, kuma idan an zo aikin hajji da ake tsirara da sauransu, suna ciyar da alhazai da shayar da su ruwan zamzam da sauran ayyuka na alkhairi, wanda a fili alkhairi ne, amma rashin imani ya rasa sun zaba su da amfani. Akwai mutumin da kafiri ne, ya ɓata dukiyarsa wajen ciyar da alhazai duk rayuwarsa. Nana Aisha take cewa, ya Rasulullah, to yanzu shi yana da lada? Ce ko fitika ba ya da, dan bai taɓa furta la ilaha illallah ba. To kaga yanzu raya masallatayin Allah da suke yi na cewa wannan masallaci mai alfarma su suke kula da shi, a can ai cikin Suratul Anfal ya gaya mana cewa ma kanu auliya, ko ba su kasance macancanta, in auliya'uhu illa almuttaqun, ba wanda suka cancanci masallaci mai alfarma sai masu imani, don su suke da imanin mai gidan, mai ɗakin sun da shi ne Allah, shi ne abin bauta, kuma in sun zo suna yin bautar yadda ya tsara, don haka su ne mafi cancanta. To shine a nan Allah ya sake dawo da waccan magana cikin Suratul Anfal, ya ce ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallah, ba abun da yake yiwa ba ne ga mushrikai kafirai su raya masallatayin Allah. Ba abun da yake yiwa ba ne in dai raya masallaci da Allah yake yarda da ita. Ya nuna raya masallaci ba gina shi ne raya shi ba, ba beautifying nashi ba, kula da shi ba shi da raya shi. Me amfanin ai masallaci mai kyau ba a sallah a ciki? Me amfanin ai masallaci ba a darasi a ciki? Me amfanin masallaci ba a bautawa Allah a ciki? To ma me amfanin masallacin da aka kula da shi amma kuma ana shirka a ciki? Babu. To kun ce kuna raya masallatayin Allah, musamman haramin Makka, to amma kuma ga gumaka a ciki, kuna yi wa Allah kishiya. Yanzu ya nuna ba raya shi kuke ba, rusa shi kuke yi. To shine Allah ta'ala yake cewa ba abin da yake yiwa ba ne ga mushrikai su raya masallatayin Allah shahidina ala anfusihim bil kufri, bayan suna shaida akan kawunan su su kafirai ne. Anan ba wai su suka kira kansu kafirai din ba, amma aikin su ya nuna su kafirai ne, ga bautar gumaka, ga al'adodi daban-daban, ya nuna shahidina ala anfusihim bil kufr. Sai Allah ya ce ulaika, irin waɗannan mutane da suke cewa suna raya masallatayin Allah, alhali kuma a ciki suna shirka, suna lalace, suna abin da bai dace ba. To irin waɗannan mutane, watan habitat a'malum, ayyukansu sun lalace duka. Wa fin nari hum khalidun, kuma su masu dawwama ne a cikin wuta, Allah ya tsare mu. To kaga yanzu kenan raya masallatayin Allah ba yana nufin gina shi ba, ba yana nufin kula da shi ba ko share shi kadai. Of course is part of it. Amma primary raya masallacin Allah shine bautawa Allah a cikin yadda ya kamata. Duk rashin kyan masallaci, idan ana bauta Allah ya fi kowane irin masallaci mai kyau. Yanzu masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka haɗa shi masallacin Fuad wajen kyau na external beauty, physically ba za ka iya haɗa masallacin Annabi a can baya ba, can farkon lokaci, domin gini ne da aka yi shi ba da bulo ba, ba floor irin namu ba, ma roof da muke da shi na kwano.
Suna sa ainihin jinka, watan me ake kiransa? Na dabino, ganyen dabino. Shi ake sa, shi ne roof ɗin nashi. Idan aka saka, idan rana ta shigo kana ganin ga hotunan nan inda haske ya shigo. In an yi ruwan sama kuma ya cika da ruwa, haka za su je su yi sallah a ciki kuma su yi sujuda har ma goshinsu ya taso da laka. Kaga babu beauty kenan externally, amma internally, spiritually ya fi kowane masallaci mai, ya fi kowane masallaci kyau. Ashe ya nuna primary raya masallacin Allah shine bauta ma Allah da imani. To sai ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Inna ma ya'muru masajidallahi, sane dai waɗanda kawai suke raya masallatayin Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, shine wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Wa aqama salata, kuma ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya bayar da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, kuma ya kasance baya tsoron kowa sai Allah. Waɗannan siffofi guda biyar su ne alama ta raya masallacin Allah: imani da Allah, da imani da ranar lahira, tsaye da sallah, bayar da zakka, da kuma tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da zai biyo baya zama secondary, duk abin da zai biyo baya zama nafila. Da haka raya masallacin Allah ba gina shi ne raya shi ba, domin ko a fili ana iya sallah. Waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Annabi ya ce an sanya man ƙasa ta zama wurin tsabon tsarki na kuma ta zama masallacin duk inda ta same ni sallah. So ba inda aka ce sallah sai ka yi ta a masallaci mai carpet ko mai AC ko mai kaza. In fa waɗansu masallatai ma saboda ƙawan adon da ke ciki ma sai su hana ka khushu'i. Ka kabbarta sallah kana ta kalle kalle. Yana daga cikin abin da Albani ya dinga takon saƙa da hukumar Saudiya akan zane-zanen da aka yi a cikin masallacin Madina na Ƙur'ani, calligraphy da kuma su gold ɗin nan. Duk wanda yake ba kai ko ba baƙo ba, da wahala a ce ka shiga baka ɗaga kai ka kalli wani abun ba. To wani ma ana sallar ƙoƙarin ya kai karanta calligraphy na ayan da aka rubuta, kaga hankalinsa ya ɗauko daga mai liman ke karantawa. Albani ya ce wannan bid'a ce. Suka ce su kuma suna son su raya su ƙawata shi ya fi kowane masallaci a duniya kyau. Kuma haka ne, is one of the most beautiful masajid da ake da su a duniya. To amma wannan kyau ɗin ba shi Allah yake magana ba, kyan zuciya yake magana. Yanzu ina amfanin kyan da ke masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyan da ke masallacin Harami, amma ana kashe ƴan uwa a Palestine, muna nan muna rabbana. Kana ganin sahabbai a zamanin su wannan zai yiwu a ce ana kashe ƴan uwansu? Usman bin Affan fa shi kadai, shi kadai aka kawo labarin an kashe shi a sulhu Hudaybiya. Annabi ya ce wallahi sun kashe sai mun yaƙe su, mutum ɗaya. Kamar yanzu ƴaƴa nawa aka kashe a Palestine? Mata nawa? Tsofaffi nawa? Mazaje nawa? Ana magana more than 35,000 people an kashe su. Mutane sun rasa rayuwarsu, amma musulmi mun yi folding hands, muna nan mun zauna ba mai magana, addu'a ma an kasa yi saboda lalacewa. Amma a zamanin Annabi alaihi salatu, mutum ɗaya fa, Usman Ibn Affan, an aike shi Makka a sulhu Hudaybiya ya je ya gaya mutanen Makka ba yaƙi muka zo ba, mun zo ne mu yi umara mu koma. Sannan ya zagaya ya ba da saƙo ga masu rauni da suka kasa yin hijira cewa Allah zai ba da nasara in Allah ya da shekara mai zuwa za a zo a ci Makka da yaƙi, su zama cikin shiri. Amma Usman bin Affan ya je tunda ya fi kowa dangi, suka ce to in kana so dai ba za mu bari a yi umara wannan shekara, amma in kana so kai ka je ka yi ɗawafi. Ya ce shi ba zai yi ɗawafi Annabi bai yi ba saboda biyayya. To ka san shedan yana da ministries daban-daban. Ɗaya daga cikin ministries akwai ministry of ƙarya. Akwai ministansa na musamman, suka ce sunansa Kazubun. Shi idan aka rasa komai kawai sai ya shiga ɗan adam, da shi da ministoci da daraktocin da ke ministry ɗin da famsec da ke ciki da sauran ma'aikata, sai a yatsa su duniya, ku je ku yaɗa labarin ƙarya.
Kawai sai ya zo cikin ku ce shugaban ƙasa ya mutu. Nan da nan sai a ɗauki labari. Kafin ka ankara ya zagaye duniya, ya zagaye, shi kenan sai a zo a tara ƙarya ne. Shi ne abin da ke faru a social media. Kila ta yi wa kasance a labarin da ke cikin social media da yawan su kila kazub ɗin ne da ministocin su suka aikata su. Mu kuma ta yaɗawa. Shi yasa baya da kyau ka yaɗa labari da baka da tabbaci a kansa. So idan ya zo wannan minister ɗin sai ya yaɗa labarin ƙarya. To sai ya zo a sulhul Hudaybiya, Usman bin Affan yana can yana ba mutane bushara na cewa gashi insha Allah za mu zo Makka mu ce ta da yaƙi, kuma za ku tafi da wannan kunci da kuke ciki. Kawai sai ka zo ya zo ya zagaya cikin sahabbai cikin siffa ta mutane, tunda mutum 4,000, wa za ka gane wannan sahabi ne ko ba sahabi ba ne? Kawai sai ya shiga cikinsu ya ce ai an kashe Usman Ibn Affan. Nan da nan ko labari ya yaɗu, ya je wannan, ya je wannan, har ta kawo kunnen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tara mutane ya ce masu kai, labari ya zo man cewa an watan mushrikai sun ci mutuncinmu, mun aika da ɗan saƙo. A ƙa'ida ko yaƙin kafirai ba a kashe ɗan saƙo, tunda aiko shi aka yi, sai dole ku bari ya je ya kai saƙon nan. In kun kashe shi kun saba ƙa'ida ta yaƙi a duniya. To sai gashi an ce an kashe Usman Ibn Affan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai ce labari ya zo ma an ce an kashe Usman dan Affan. Kun ga dai ba mu zo da niyyar yaƙar su ba, amma na rantse da Allah idan sun kashe Usman ko ba mu da makamin komai sai mun yaƙe su. Waye a cikin ku ya shirya za mu je yaƙi? Aka bi layi aka dinga mubaya'a. Wannan ya zo ya gaisa, na yi mubaya'a da ni za a yi. Kowa sai da ya mubaya'a cewa lalle za a je a yaƙin nan da shi. Abdullahi ɗan Umar ce sau uku ina bin layi, in na je na yi mubaya'a sake gobe layi dan in nuna mubaya'a har sau uku. Shi ne Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minin id yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya yarda dukkan mu'minan nan suka yi mubaya'a ƙarƙashin wannan itaciya. To yanzu idan za a ce mutum ɗaya, dalilin mutum ɗaya an kashe, a ce an samu labarin an kashe shi, manzon Allah da sahabbai gaba ɗaya suka ce za a je a yaƙi ko ba makamai. Mu da Allah mutane nawa aka kashe muka yi shiru? Ya nuna irin rauni na imanin da muke ciki. Muna da rauni ƙwarin gaske. Musulunci yanzu ya zama abin tausayi a duniya, kuma ba komai ba saboda shugabanninmu an riga an ɗaure su, talakawan su ma an riga an gama da su, an ƙaƙaba mutane talauci, ya mantar da su ma menene addini. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a nan yake cewa wannan siffa ita ce siffa ta raya masallacin Allah Tabaraka wa ta'ala, watan imani da Allah da ranar lahira, da tsaye da sallah da ba da zakka da kuma tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da zai biyo ya zama secondary. A gina shi secondary ne, a ƙawata shi secondary ne, a ainihin sa lantarki, a sa carpet, a sa wane ne, duk wannan ba shi ba ne manufa na gina masallaci. Duk da ana son a sa mai turare da sauransu, amma ba inda aka ce shine a gaba. Abin da ke gaba shine mai shine tsoron Allah. To sai Allah ta'ala ce fa'asa ula'ika, tabbas masu wannan siffofi na raya masallatayin Allah an yakunu minal muhtadin, tabbas za su kasance cikin masu shiri matan shiryayyu in ji Allah ta'ala. Aja'altum siqayatul Hajj.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Kin san na gaya muku cikin abun da suke kuri da shi su mushrikan Makka cewa cikin aikin da suke ganin suna yi wa Allah akwai shayar da alhazai a lokacin aikin hajji. Masu irin wannan bututiya da bugun gaba akwai Abbas ibn Abdul Muttalib, yana cikin masu shayarwa. Shi yasa bayan ya musulunta ma ya ci gaba da shayarwa. Yana daga cikin hukuncin da muka samu cewa idan mutum yana da wani aiki da yake yi na al'ummar musulmi a ranar Arafat, daren Muzdalifa, ya halatta ya baro ya zo ya jefa ya je ya ci gaba da aikinsa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baiwa Abbas dama cewa ya Rasulullah, Gashi ni aiki na shayar da alhazai, kuma gashi ka ce mata su tafi da sauran masu rauni su isa su yi ɗawafi, su yi jifa, su yi ɗawafi kafin dandazon jama'a ya zo. Yanzu ya zan yi da ci da shayar da su ruwa? Ya ce kai ma ka bi su. Don haka da likitoci, ya halatta likitoci a daren Muzdalifa ko ba su kwana Muzdalifa ba, ba su da laifi, saboda za su je su kula da lafiyar mutane. Haka ma duk wanda yake da nauyi a kansa na abin da ya shafi al'umma, shi ma ya tafi, babu laifi a kansa. To shine da suke wannan alfahari na shayar da ainihin watan alhazai ruwan Zamzam. Sai Allah ta'ala ya tambaye su, ya ce a ja'altum siqayatal hajji, yanzu kuna sanya shayar da alhazai ruwan Zamzam da kuke yi, wa imaratal masjidil harami, da kuma raya masallaci mai alfarma da kula da gininsa da sauransu, kuna sanya shi ya zama watan kaman amana billahi wal yawmil akhir, yana daidai da wanda ya imani da Allah da ranar lahira, wa jahada fi sabilillah, kuma ya je jihadi saboda Allah, suna zama daidai? Da mutumin da ya imani da Allah da ranar lahira kuma ya jihadi, shin ya yi kama da mutumin da yake shirka don ya raya masallacin Allah? Yanzu da misali mutumin da yake musulmi mai imani da Allah da kafirin da ya gina katafaren masallaci, da Allah ɗaya suke? In fa masallacin da ya gina, in dai ba addu'a za mu masa ya musulunta ba, ya musulunta, bai da wata lada a wajen Allah. Sai dai a biya shi tun nan duniya, wata ƴar kwangila tashi ta fito, wani abu da yake nema ya samu, wata takara da yake duk a bashi, amma dai lada a wajen Allah babu, tunda ba shi ne Allah ke so ba. To shine Allah ta'ala ce yana zama daidai da wanda iman da ranar da Allah da ranar lahira kuma ya jihadi fi sabilillah? Kafin mu ba da ansa, Allah ce la yastawuna inda Allah, ba sa zama daidai a wajen Allah, ba daidai suke ba a wajen Allah. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah baya shirya da mutane azzalumai. Allah ya tsare mu. Aka ce a sanar da 'yan uwa cewa buses da za su tafi zuwa gidan marayu don ziyara sun shirya. Su waɗanda suka nemo izini suke da niyan zuwa, sai su fita waje su shiga motoci a tafi zuwa ziyarar marayu. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Alladhina amanu.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Alladhina amanu, tunda Allah ya ce la yastawuna inda Allah, da masu imani da Allah da ranar lahira da jihadi ba sa zama daidai da masu shayar da ruwa ga alhazai da kuma raya masallatayin Allah. Sai Allah ta'ala ce ga nashi. Alladhina amanu wa hajaru, waɗannan da suka yi imani kuma suka yi hijira, wa jahadu kuma suka yi jihadi fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah, bi amwalihim wa anfusihim, suka yi jihadin da dukiyoyinsu da kuma rayukansu. Allah ce a azama darajatan inda Allah, sun fi girman daraja a wajen Allah. Allah ya fi son su, ya fi ƙaunar su bisa ga waɗancan masu raya masallatayin Allah babu imani. Wa ula'ika humul fa'izuna, waɗannan su ne masu samun babban rabo gobe kiyama. Allah ka sa mu a ciki. Yubashshiruhum rabbuhum.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Su waɗannan fa'izun, wato wanda suka yi imani, suka yi jihadi, suka yi hijira, suka yi jihadi da dukiyarsu da ainihin rayukansu, yubashshiruhum rabbuhum, ubangijin suna masu bushara bi rahmatin minhu, da wata rahama daga wajensa, wa ridwani, da kuma yardarsa cewa zai yarda da su, wa jannatin, da kuma aljanna, lahum fiha na'imun muqim, wanda suna da ni'ima tabbatacciya ta har abada a cikin wannan aljanna. Khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikin wannan aljanna har abada, ba sa fita ko ba sa neman canji. Inna Allaha indahu ajrun azim, hakika Allah lada mai girma a wajensa take. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها إخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Na'am. To, lokacin da musulunci ya zo, kafiran Makka akwai watan waɗansu sun musulunta ko kuma waɗansu suna son su musulunta, amma suna jin tsoron iyayensu. Waɗansu ma sai sun nemi shawarar iyayensu musu, a'a, ba mu yadda ka bi musulunci ba, mu yadda ka bi Muhammad ba, sai su fasa. To amma akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, ya zo ya karɓi musulunci, sai mahaifiyarsa ta ce ya daina, ya komo kafirci, ya ce ba zai komo ba. Shikenan ta ce idan baka komo, idan baka dawo ma kafirci ba, ka ci gaba da bin Muhammad ɗin nan, ni kuma na yanke ba zan sake cin abinci ba, zan sake shan abin sha ba, kuma zan je bakin titi in zauna, kowa ya tsine maka albarka akan ka bi Muhammad ka banni. Ya ce mama ki yi haƙuri, ya ta rarashinta ta ƙi, sai ta je ta zauna bakin titi. Kowa ya zo, me yake faruwa da wannan nattijo? A ce ai uwar Sa'ad ce, ya je ya bi Muhammad, ya bi musulunci, ya ƙyale. Sai a ce Lata ta tsine masa, Uzza ya tsine masa. Aka yi kwana ɗaya ba abinci, ya yi zo ya ba ta haƙuri, ta ce san ba za ta ji sai ya daina addini. Ga ruwa ki sha, ta ce san ba za ta sha. Ki koma gida, ta ce a'a. Na biyu har ta kai daga suma. Sai zai same ta ce mama ki saurare ni da kyau, da Allah zai baki rayuwa guda 1000, a zare su ɗaya bayan ɗaya ina gani, wallahi ba zan bar addini na ba. Ki ma hutar da kanki, ki zo ki ci abinci. Tsohuwa ta ga da gaske, ta ce a kawo kaya ta ja. So shine Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tattakhidhu aba'akum, kada ku riƙi iyayenku, wa ikhwanakum, da kuma ƴan uwanku, awliya, su zama su ne masoyanku, in istahabbul kufra alal iman, in dai sun zaɓi su so kafirci akan imani. Matukar sun zaɓi kafirci akan musulunci, to ba ku ba su. Musulunci shine gada da za ta raba tsakaninku da su. In dai mutum ya zama kafiri, ko babanka ne, babu ruwanka da shi, amma akwai haƙƙi da yake da shi na abun da musulunci ya ce ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka kula da shi, amma kar ka taimakawa addininsa, kar kuma ka taimake shi addinin. Amma duk abin da ba addininsa ba, na abin da zai ci ya sha da tufafi da sauransu da wurin kwanciya, wajibi ne a matsayin ɗanka kai masa. Haka ‘yan uwanka, duk wanda ya ce baya son addini, to babu ruwanka da shi, domin yanzu ya yi baram-baram da Allah, kai kuma kana tare da Allah. To tun da har kuma ya bar Allah, kai kana tare da Allah, me ya haɗa ka da shi? Shine Allah ta'ala ya ce in istahabbul kufra alal iman, in dai sun fi son ainihin suka so watan kafirci akan imani. Wa man yatawallahum minkum, duk mutumin da ya jibince su daga cikinku, ya zaɓi ya bi ‘yan uwansa ko iyayensa, ya bar musulunci saboda ɗaya faranta musu rai, Allah ce fa ula'ika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalumai, watan sun zalunci kawunansu. Sai ce qul in kana aba'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Qul lahum ya rasulullah, ya manzo Allah, ka gaya wa muminai, ka gaya wa musulmi cewa in kana aba'ukum, idan dai ya kasance da iyayenku, wa abana'ukum, Da ƴaƴanku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da kuma dukiyar da kuke neman ta ku tara ta, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kuma kasuwancin da kuke tsoron karyewarsa, wa masakinu tardawna, da kuma gidaje wurin zaman ku na gidajenku da kuke samun natsuwa da su. Waɗannan abubuwa guda takwas, ya Rasulullah, da aka jero: qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha, tijaratun takhshawna kasadaha, wa masakin tardawna. Guda nawa kenan? Guda takwas. Yace ya Rasulullah, ka gaya musu, idan waɗannan abubuwa da aka ambata ahabba ilaikum, sun fi soyuwa zuwa gare ku, an gane, ahabba ilaikum min Allah wa rasuli, sun fi soyuwa zuwa gare ku bisa ga Allah da manzonsa. Ya kasance son iyaye ya sa ka fi son iyayenka da Allah da manzonsa, ko matarka ka fi girmama ta da Allah da manzonsa, ko kasuwancin, ko ƴan uwanka, ko danginka, ko ainihin gidan da kake zaune ya fi soyuwa a gare ka bisa ga Allah da manzonsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa jihadin fi sabili, da kuma ya kun fi son sa da jihadi saboda ɗaukaka addinin Allah, saboda Allah, fatarabbasu, to ku jira ku gani, watan ku jira ku gani, hatta ya ati Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Allah zai ba da nasara wa musulmi, kuma za a zo har ku a rinjaye ku. Wallahu la yahdi al fasiqin. Allah baya shirya da mutane fasikai wanda suka fifita iyayensu ko danginsu ko matansu akan Allah da manzonsa. Wannan yana nuna kenan duk abin da ke duniyar nan kaf sai ka so Allah da manzonsa a kansa sannan ka zama imani. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Annabi ce babu ɗayan ku da zai zama mai cikakken imani sai na kasance ni ne mafi soyuwa zuwa gare shi bisa ga dukiyarsa da ‘'ya'yansa da duk mutanen duniya kaf, sannan imanin ka ya cika. Amma a ce gashi Allah ya ce a yi kaza, iyayenka su sa ka yi saɓanin haka, ya nuna ka fi son su da Allah. Manzo Allah ya ce a yi kaza, iyayenka suka sa ka saɓanin haka, ya nuna sun fi girma bisa ga manzon Allah. Allah ya ce a yi kaza, matarka ko ‘ya'yanka ko abu ne suka sa ka yi saɓanin haka, ya nuna sun kafi son su da Allah da manzonsa. Allah ce to kuma idan haka ɗin ne, ka jira ka ga abin da zai same ka. Hatta ya ati Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da umarninsa. Al'amarin Allah a nan ko dai ya kasance jihadi a zo a yaƙe ku, ko kuma a yanzu da muke zaune mu ɗin nan ka fifita waɗannan abubuwa bisa ga Allah da manzonsa, ce to ka jira ka ga abin da zai same ka. Wannan matar ko wannan ‘ya'yan da ka fifita akan Allah da manzonsa, sai ka yi wa gari kana da na sani. Ɗan uwa yake wa yake gaya man labarin ga bawan Allah ya tara dukiya, rashin lafiya ta kama shi, aka zo aka ce to a ɗauke shi a kai shi ƙasar waje. Ku ji fa, da dukiyarsa fa, a ɗauke shi a kai shi ƙasar waje, yaransa da ya tarbiyyarsu fa. Sai ‘ya'yan suka zo suna shawara, sai ɗaya daga cikin sai ce, kai, ya za mu je mu kashe kuɗi a banza haka kawai? Sai mu je mu kashe kuɗi, ai wahalar banza ce, tunda ba rayuwa zai yi ba. Kaji har ya yanke masa mutu. Ashe uban na jin su, sai ce, wane, yanzu kai kake wannan magana? Na gama wahalar tarbiyyan ku, na tara dukiya, to wallahi na yi nadaman tara dukiyar. Aka ce sai ya juya sai mutuwa. Shine fatarabbasu. To ku jira ga mai abu ya ba. Yanzu ba ya fifita ƴaƴansa ba akan Allah da manzansa, ya tara dukiya, to gashi nan sakamakon da suka bashi. To haka duk abun da ka girmama fiye da Allah da manzansa, sai ya zo ya baka ruwa. In kana son zaman lafiya, ka bi Allah da manzansa, ka yi wa Allah da'a. Duk wanda ya kasance saɓanin haka, in ba zai zo ku bi Allah ba, to ƙyale shi, ko mata ne, ko ɗa ne, ko ma wane ne. Iyaye ne su ne mafi girma bayan Allah da manzansa. Idan suka ce sai ka saba wa Allah, Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma. In suka yi jayayya da kai akan sai sun sa ka saba man, ka yi fito na fito da ni, Allah ce kar ka biye musu, kar ka bi su a wannan.
Wa sahibu ma fi dunya ma'rufa, amma kai zamantakewa da su a cikin wannan rayuwa ta duniya da abin da shari'a ta sani, ba su gwargwadon abin da suke buƙata na haƙƙinsu. Amma haƙƙin Allah na bauta da bin umarni suka ce sai ka bar shi, wannan babu da la sam'ata wala ta'a. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dukkan ku za ku dawo man, dukkan ku bayina ne. In suna tutiyan ni na haife ka, Allah ce ni kuma ni na halicce ku. Da haka mahalicci ya fi wanda ya haifa. Haifuwa ma sanadiyya ce kawai ka zo, ba kai ka halicce shi. Allah ta'ala ya tsare mu. Shi ne Allah ce fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. In kuka fifita da kasuwancin da iyaye da sauransu, to ku jira har al'amarin Allah ya zo. Za ku yi da na sani wannan abun da kuka yi. Allah ya tsare mu. Wallahi wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin. Allah baya shiryar da mutane fasikai, su ne masu tsallake iyaka, masu fifita waɗansu fiye da Allah da manzansa. Sai ya ce me?
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Ayan da za mu karanta yanzu aya ce take ɗauke da darasi babba, kuma ku saurari Allah Tabaraka wa ta'ala da darasin da ayan ta ɗauka. Allah ya taimake ka tun baka da shi har ka zo ka samu, tun kana mai rauni har ka zama mai ƙarfi. To ɗan adam, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ɗan adam da yawan lokuta yakan yi ɗagawa, ya jiji da kai idan ya ga ya samu wadata, ko ta ƙarfi, ko ta dukiya, ko ta mulki, ko ta lafiya, ko ta kyau, ko abin da ya kama da shi. To wannan aya darasi ce a gare mu. Kada wani fawa da Allah ya baka ko wasu kuɗi su sa ka manta taimakon da Ubangiji ya maka, kuma har yanzu sai da shi zaka ci gaba. Kar ka taɓa ɗaukar cewa wai kuɗinka ya isa ya maka abun da kake so, a'a, sai da taimakon Allah. Kar ka ɗauka tarin ‘ya'yanka zai ishe ka yi ma abun da kake so, sai da taimakon Allah. In Allah ya ga dama sai ya ƙara da kuɗin, ko ya kashe ‘ya'yan, ko in mulkin ne ya ƙwace. To wannan shine abin da ya faru da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanto a suratul Anfal a yaƙin Badar, sahabbai suna su 313, kafirai suna su 1000. Wa ya taimake suka samu nasara? Allah. Aka aiko mala'iku guda ɗaya, idh yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Suka samu nasara. Aka zo yaƙin Uhud, suka zo suka saba wani manzo Allah alaihi salatu wasallam, sai suka samu tasgaro, amma duk da haka kuma Allah ta'ala ya sake taimakon su, aka suka yi defeating nasu. Aka zo yaƙin Khandaq, Allah da kansa ya ce wa kafallahu almu'minin alqital. Sun shiga tashin hankali da ba su taɓa gani ba, yafi na Uhud. Domin a Uhud su 3000, su kuma su nawa? Su 310, su 3000, su kuma su 1000, duk da munafukai sun koma gida, ya zama ɗari, sun zama 700. To amma a yaƙin Khandaq sai da aka yi musu taron dangi, Allied Forces, aka gayyato ƙabilun Larabawa har da Yahudawan da ke Banu Quraiza. Aka tara sojoji 12,000 kuma suka taso Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsa ya tashi, da ya za a yi su tare sojoji 12,000? Amma duk da haka sai ya nemi shawarar sahabbansa, me ku gani ya kamata mu yi? Gashi dai an mame mu, mun rasa inda za mu sa kanmu. Za su kewa Madinan su zo su yi kace-kace da mu. Sojoji 12,000, mu ku 3,000 ba za mu iya samu ba. Allah da hikimarsa, Salmanul Farisi, mutumin Iran, sai ce ya Rasulallah, mu a ƙasan Farisa, that's Iran, idan irin wannan ta same mu, mukan tafi ta ɓangaren da sojojin maƙiya abokan gaba za su biyo, sai mu tona rami mu kewaye garinmu, ba su sani ba, sai su zo da dare su ta faɗawa, sai mu bi su mai ta kashewa. Annabi ya ce wannan shawara taka ta yi kyau, lalle mu je ta ɓangaren da za su biyo. Kowa ya ga wajen masallaci kiblatin, ya ga Khandaq inda ake zuwa masajid saba'a, masallatai guda bakwai. To wannan inda Khandaq ɗin na yake nan aka zo, kun dai ga duwatsu ne, amma haka aka zo ana diga.
Duk dutsen da aka cin masa ya ƙi fasuwa, sai a ji a gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam gashi fa yunwa ta ishe shi, har ɗaura dutse yake a cikinsa don yayi nauyi saboda yunwa. Amma sahabbai idan aka zo aka samu dutse ya gagara, kawai sai a ce, ya rasu, ga wani dutse ya shiga gabanmu. Annabi ya ce, ku bani nan. In ya karɓi gatarin ya shiga ciki, da ya buga sai ya face a ce, annan nabiyyu la fakhar, ni annabin Allah ne, ba alfahari. Aka zo aka yi tona khandak, amma me zai faru? Abokan gaba da suka zo, Allah da ya tashi sai aiko na irin iska, sai ya kasance wannan daren ga tsananin sanyi, ga tsoro da ake ciki. Allah ya ce, hunalika ibtuliyal mu'minu wa zulzulu zilzalan shadida. An jarrabe mu'min, an girgiza su, an tsorata su, an tayar da hankalinsu, tashin hankali mai tsanani. Sojoji 12,000, ko ba ku yi 2,000 ba ma, ya za ku yi da su? Ga makamai, ga komai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cikin wannan daren, ga tsananin sanyi, ga tsoro, ga tsoron makiya. Sai Annabi sallallahu alaihi a cikin daren nan sai ce, wa zai je cikin abokan gaba ya binciko mana halin da suke ciki? Kowa ya shiru saboda kowa na cikin tsoro. Wa zai je? Annabi ya sake maimaitawa, wa zai je cikin abokan gaban can ya je ya binciko mana halin da suke ciki, kamun labari, tunda da dare ne? Kowa ya shiru. Sai Annabi ya taɓa wannan, wannan waye? Ni ne wane. Wannan waye? Ni ne wane. Huzaifa ya ce yana taɓa ni ce, Huzaifa ce ɗan Yamani ce, ya ce ta shiga tafi, ya ce ta shiga uku. To umarnin Annabi ne, ba yadda ka iya. Ya ce Huzaifa haka ya tashi ya tafi cikin sanyin nan, ya je ya lallaba ya shiga cikinsu, ya shiga har tsakiya, ya je har kusa da Abu Sufyan, an kunna masa wuta suna jin zafi, duk ga sojoji nan bila adadi. Ya ce da Annabi ya ce masa in ka je ka kawo min labari, da Annabi ya ba don umarnin Annabi ba, ya ce wallahi inda nake zan iya sa kibiya ko takobi in fille Abu Sufyan, in an kashe shi an gama yaƙi. Amma tun da Annabi cewa in zo in kawo masa rahoto, ban da ikon aikata wani abin da ba shi ba. Ya ce yana ciki kawai sai ji wani irin iska mai tsananin ƙarfi ya taso. Iskan nan duk rumfunan da aka kakkafa da tent da aka yi na su Abu Sufyan, iskan nan ya zo dinga ɗauke su yana zufar da su. A tukanen abinci haka sai iska ya ɗaga tukunyar abinci kifar da ita. Abu Sufyan ya kalli mutane ce, kai, ni fa na ji labarin Adawa da irin iskan da aka aika musu, kada ya fasa cikin irin shi ne, jama'a ku juya, ni dai na juya. Yanzu waye yaƙin? Allah. Sai suka juya, Huzaifa ya dawo. Ya ce ina dawa na tarar da Annabi yana sallah, yana roƙon Allah, saboda shi kaɗai ne mafita. Duk abin da ya rikice maka, koma ma Allah kawai. Abin da Annabi yake kenan. Annabi yana sallah yana cikin sujuda. Ina dawowa na tarar da shi a cikin sujuda, ya san ina jin sanyi, sai ya sa bargonsa sai ya jawo ne lulluɓar da ni a ciki. Aka zauna har ya sallame sallan, ya ce me labari? Ya ce gashi gashi abin Abu Sufyan ya ce gashi gashi kuma gashin sun juya. Sai Annabi ya ce mu'mini, Allah ya gama mana yaƙi, mu koma gida. Yanzu wa ya taimake su? Allah. To wannan shine abin da ya faru a Khandaq, yaƙin Ahzab. To duk wannan taimako da Allah ya ba su, sai gashi kuma yanzu an yi conquest of Makka, fathu Makka. An zo an ci Makka da yaƙi, yanzu ƙarfi ya samu. Sun zo Hudaybiya ana shiga, aka ce sai next year. Aka zo shekara ta 8, aka zo aka ci Makka da yaƙi. Annabi ya shigo cikin garin Makka da sojoji sun kai 10,000, saboda musulunci ya yi ƙarfi a yanzu. Kafiran Makka da suka hango shi, Abu Sufyan shi da kansa ya je ɓuya a gida, shi da yake komanda ɗin, yanzu ya je ya ɓuya. Mutane duk suka dinga tafiya suna neman wajen ɓuya, ga Muhammadu da mutanensa sun taho. Annabi salsan da aka zo sai ya ce wa mutane, ce ya kasance wurin haɗo mu shine inda dutsen Safa. Duk hanyar da ka biyo mu haɗu a dutsen Safa. Saboda haka dutsen Safa meeting point ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, da ya shigo cikin garin Makka, sai ya sanarwa, ya ce duk mutumin da ya shiga gidan Abu Sufyan, kun ga abokin gaba ne kuma shugabansu, ya ce duk mutumin da ya shiga gidan Abu Sufyan ku ƙyale shi.
Wannan diplomasiya kenan ta yaƙi. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, ku ƙyale shi. Kuma duk mutumin da ya shiga gidansa ya kulle, ku ƙyale shi, rago ne, matsoraci ne. Kuma duk mutumin da ya je Ka'aba ya ɓuya, ku ƙyale shi, ya je neman taimako wajen Allah da ɗakinsa. Amma banda wane da wane da wane, in kun gansa ko a gindin Ka'aba ne, ku kashe su, saboda sun cutar da Allah da manzonsa. To me zai faru? Aka zo, Abu Sufyan da ya ji an wannan magana ce, kai, wannan mutum wani irin mutum ne? Duk wannan ɗauki ba da muka yi a Badar, a Uhud, a Khandak, amma yanzu duk kuma ya shigo yana da dama a kanmu, kuma ya ce in an shigo gidana, ba ma ni ba, wanda ma ya shigo gidana ya samu political asylum. Kai, ya kamata mu je mu miƙa waya kawai. Sai yanke shawara zai je ya musulunta. Haka suka dinga zuwa suna musulunta. Abu Sufyan ya musulunta, ‘'ya'yansu suka musulunta, su Khalid bin Walid duk suka musulunta a wannan ranar. To yanzu bayan musulunta su, sai aka ƙara samun sojoji, suka zama mutum 12,000. Yanzu kusan a Fatahu Maka mutum 2,000 sun musulunta. Yanzu sojoji 12,000. Aka yi ɗawafi aka gama, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce, to jama'a, yanzu duk kusa da Makkan nan babu wani gari ɗaya, babu wasu ƙabila da sarage wadda bata musulunta ba sai ƙabilu guda biyu. Su ne Banu Hawazin da kuma Banu Thaqif, mutanen su Hajjaj. Su ne a Ta'if. Ta'ifan nan dai da aka jajjefe shi, aka raunana shi, kuma ya yafe masu. Ya ce, to ina so mu je mu kira su zuwa ga addini. Ina fata an fahimta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu Abu Sufyan ɗin nan wanda shine jagora, shine gaba wajen yakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu kuma shine yake riƙe da watan linzamin raƙumar Annabi alaihi salatu wasallam. Saboda izza ta musulunci da haƙuri na manzo Allah alaihi salatu wasallam, sai suka tasa ma Ta'if. Ta'if is about 65 to 80 to 70 kilometers away from Makka. Suka je wannan kwarin da in kuka hau wannan, aka hau wannan titin sama, kake hango wannan kwarin, wannan kwarin shi ake kira Hunain. Shi ake kira Hunain. To kullum kamar yadda ce, matsalar musulunci shine munafuci. Ashe wannan magana da Annabi ya ce za a je Ta'ifa a tarar da Banu Hawazin da Banu Thaqif a yaƙe su, a shigo da su musulunci, tuni wani munafiki ma ya zagaya, ya isa Ta'if ya gaya musu. Kafin Annabi ya gama umara a tafi Ta'if, kawai sai sarkin Ta'if ya ce, to a shirya a fita. Muna labari ya zo cewa Muhammad yana zuwa da mutanensa, kuma za mu je mu yi kare jini bire jini. Kuma mutanen Ta'if a wannan lokacin duk Jaziratul Arab ba wanda ya kai su iya harbin kibiya, sun kware wajen harbin kibiya. Da haka ya ce kowa ba a cire har yaro a bashi kibiyarsa, don su har yara sun iya harbin kibiya. Ya ce a fita da mata da yara da tsofaffi da kowa a fita, kuma kada wanda ya bar dukiyarsa. Ga su kuma a wannan lokacin sun fi kowa yawan raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Ya ce kada kowa ya bar dukiyarsa. Waɗansu tsofaffi suka ce masarkin Ta'if, shi Banu Hawazin, shi sarkin Hawazin, suka ce, ah, to kai wai me hikimar ka na mu fita yaƙi har da mata da yara da 'ya'ya? Ya ce eh, saboda ba na son a gudu. Don in an je yaƙi, abin da ke sa mutum ya gudu ko dai tunanin matarsa ko 'ya'yansa ko dukiyarsa. To in suna tare da shi, kaga ai ba zai gudu ya bar su ba. Dole a tsaya a yi fata kashi, ba za mu yadda a rinjaye mu ba. Sai suka fito. Wannan titin da yana ta kwanoni a saman duwatsu ga wanda suka je Ta'if, kuma yana da kyau in akwai hali ka ziyarci Ta'if, musamman tun da yanzu ya zama ba sai da biza. Da ne ake ta takura mutane, yanzu matuƙa kana da biza na shiga Saudiya, ko ina kana iya shiga. So ka yi ƙoƙari ku je Ta'if, ku ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ga Hunain, ku ga irin ɗauki ba daɗin da Annabi ya yi, don darasi ne, darasi ne. Zuwa Ta'if yana da kyau, ka je ka ga darasin da manzo Allah, da inda aka jefe shi, da kuma inda aka yi yaƙin Hunain. Zaga ana ta tafiya, wani lokaci sai titin ya je ya zagayo kamar zai dawo inda kuka fara, kuna hango shi ga can an tafi a ƙasa. To wannan ramin shi ake ce Hunain. Shi sarkin Ta'if da suka fito, Banu Hawazin da Banu Thaqif, Sai suka yi watan stationing ɗin sojojinsu. Aka bar mata ta can baya da dukiya da yara, aka ce duk wanda isa harbin kibiya ya zo kawai. Sai aka yi stationing nasu bayan duwatsun nan. Wanda ke cikin wannan kwarin bai sanin wa yake bayan dutsen nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun gama ɗawa umara, suka tasa Ta'if. Aka tafi ana jin cewa yanzu kan alhamdulillah muna da yawa. Ta'if ɗin nan ba su wuce mutum 4,000 ba, mu 12,000. Har ta kai suna cewa lan naghlaba al-yawma min qilla. In dai ƙarancin sojoji ke sa a rinjaye mutum, yau ba za a rinjaye mu ba. Yanzu alfahari ya shiga kenan. Cewa suna tun manta da Allah ke ba da nasara, suna ganin yawan su ne ke ba da nasara. Don haka ba za a rinjaye mu ba, in dai rashin yawa ke sa a rinjaye mutane, to mu ba za a rinjaye don muna da yawa. Nawa ne mutanen Ta'if ɗin? Ba su wuce 4,000 ba, muna mu 12,000. Don haka mun fi ƙarfinsu, mun ninka su har ninki uku. Suka tasamma waje. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shigo, suna shiga wannan kwarin, ba san ashe akwai shiri da aka yi musu ba. Kawai sai suka jingin kibiyoyi kawai na fitowa from nowhere, from every angle, har su ake da kibiya. Kafin ka ankara tsoro ya kama sahabbai, suka juya suka gudu. Aka dinga gudu, ana barin, aka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga shi sai Abu Sufyan, wannan dai da ya musulunta jiyan nan, yana riƙe da raƙumarsa, linzamin raƙumarsa, sai kuma Abbas ibn Abdul Muttalib, Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar da Usman suna tsaye da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ta kawo masa harbi na kibiya, yana kaucewa. Ya ce wa Abbas, "Je ka kira muhajirin ka ce su dawo." Annabi ya ƙi matsawa daga inda yake. Abbas ya je yana, Ya Ahlus shajara, ya ashabu shajara, ya muhajirun, ya ansar." Annabi sallallahu alaihi yana kiran. To da sauti ya kai musu kuma sai suka juyo. Juyo wanda suke yi, sai 'yan Ta'if kuma suka ji tsoro. Yanzu kuma ba sani an riga an kewaye su. Nan take aka yi ba ta kashi, aka rinjaye su, dukiyarsu zama ganima, 'ya'yansu da matan suka zama ainihin fursunonin yaƙi. To shine Allah ta'ala yake so ya ba mu labarin wannan al'amari, cewa kada yawanku ko ƙarfinka ko kuɗinka ko iliminka ya yaudare ka, ka ɗauka cewa baka neman taimakon Allah. Kar ka manta da Allah. Dole duk yanda kake akwai sanda kai rauni, kake mai rauni. Haka kuma kar ka manta da mutumin da ya taimake ka sanda baka da shi. Da yawa wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Idan ya samu sai ya manta wanda suka yi sanadiyyan ɗaga shi. Sanadiyyan ɗaga shi. Shi yasa nake respecting Babangida General. Aka ce akwai wani dattijo sanda yake shugaban ƙasa ba, a Bida da suka yi makaranta, mutumin ne yana sayar da shayi. Ka san 'yan secondary ga gayu ga sauran, sai a je a sha shayi sai a gudu a kibiya. Aka ce yana shugaban ƙasa, rana an zo ana hira 'yan makarantarsu, sai ce, "Wa'ina wani mai shayi?" A ce, "A yana nan, an tsufa, an tsufa." Ya ce ya kamata a kai mai ziyara. Aka tafi har gidansa da katon na madara, ashe duk dala ce, duk kuɗi ne. Ya ce, "Ka gane ni?" Ya ce, "Ban gane ka." Ya ce, "Ni ne wanda muka sha shayinka ba ma biya, shi ne muka zama biya shayinka." Kaga an tuna baya. Eh, ga kuma kuɗin shayinka mun kawo, wannan madara ce muka kawo maka wadda ka shayar da mu shayi. Ashe madarar duk katon ne na ₦50-50 ne lokacin, sababbi. To kaga bakar ka manta wanda ya taimake ka sanda baka da shi. Kar kuma ka manta da Allahn da ya ɗaukaka ka, ka ce yanzu ka yi ƙarfin da baka buƙatarsa. Abin da sahabbai suka yi kenan suka samu wannan rauni. Suna ganin sun yi ƙarfi, ba sa buƙatar taimakon Allah, sai Allah ya nuna musu aya. Sai gashi an zo an koro su, harbin kibiya ya sa sun juya suna gudu. Shine Allah yake tunatar da su a wannan aya, yace, "Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira." Haƙiƙa Allah ya taimake ku a wurare da yawa da kuka je yaƙi. Allah ya taimake ku, ya taimake ku a Badar, a Uhud, a Handak da sauran yaƙoƙi da kuka yi. Sai ce wa yawma Hunainin, kuma Allah ya taimake ku har a ranar da aka yaƙin Hunain. Hunain shine wannan kwarin da kina muke magana. Idh a'jabatkum kathratukum, lokacin da yawan ku ya dinga burge ku, kuka dinga alfahari da shi. An gane?
Idza watan falan tughni ankum shay'a, sai gashi yawan bai amfanar da ku da komai ba. Thumma wallahi wato wadaqat alaikum al-ardu, sai ga ƙasa ta maku kunci, ko rasa inda za ku sa kanku, bima rahabat, duk da faɗin ƙasar gata ta maku kunci. Thumma wallaitum mudbirin, sai gashi kun juya kuna ta gudu a yaƙin Uhud, a yaƙin Hunain kuna ta gudu, kun manta da manzon kuma sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana ta kariya, yana ta ba ta kashi, ku kun gudu. Sai Allah ce thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulih.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
To bayan gudun da kuka yi, thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulih, sannan Allah ya saukar da natsuwarsa akan manzonsa sallallahu alaihi wasallam ta hanyar bashi nasara, wa alal mu'minin, kuma ya saukar da natsuwarsa akan masu imani, wa anzala juludan lam tarawha, kuma ya sake saukar da wata rundunar da ba ku ganta ba. Ashe yaƙin kaga kenan mala'iku suka yi. Wannan dai taimakon da Allah ya saba baku, ya baku a Badar, ya baku a Uhud, ya kuma taimake ku a Khandaq, yanzu ma shine ya sake taimaka muku. Aka saukar da Jibrilu tare da wasu mala'iku. Shi yasa malamai suke cewa wannan zance da Allah ta'ala yake cewa bala in tasbiru wa tattaqu ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin, cewa Allah in dai kuka yi haƙuri zai taimako da runduna ta mala'iku 5,000. Aka ce to a yaƙin Hunain aka saukar da 5,000 mala'ika 5,000 ko ai ba wasa ba ne. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasuli wa alal mu'minin wa anzala junudan lam tarawha. Allah ya saukar da runduna ta mayaka na mala'ikun da ba kwa ganin su. Wa azaba alladhina kafaru, Allah ya azabtar da kafirai. Wa dhalika jazaa'ul kafirin, wannan kuma shine sakamako na kafirai. Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika, sannan Allah ya karɓi tuba bayan wannan alaman ya sha ga wanda ya ga dama. Cikin waɗanda aka kama ɗin nan a Hunain da aka yi yaƙi da su, akwai wanda sun musulunta. Kai, Abu Sufyan din ma yaushe ya musulunta? Shi ma an yi ta ba ta kashi da shi, an yi Badar, shi ya jagoranci Uhud, shi ya jagoranci Khandaq, amma gashi kuma ya zo ya musulunta a fatahu Makka. Ashe zaman mutum kafiri matuƙar yana raye ba shi ke tabbatar da shi ɗan wuta ba ne, sai in ya mutu kafiri. Zaman ka musulmi kawai ka roƙi Allah, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Otherwise sai a same ka zama kafiri. Ba farko ake kula da shi ba, ƙarshe ake kula da shi. Da haka mutum ya dinga roƙon Allah ya karɓi rayuwarsa yana mai imani. Shi yasa annabi ke maimaita wannan addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Yakan ce ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ya mai jiwa zukata ka tabbatar zukatanmu akan addininka. To don haka mutum ya daina tunanin cewa shi don yana musulmi aljanna straight, ba wanda ya gaya maka wannan. Dukkan mu nema muke yi, da ni da ku da su, kowa nema yake yi. Wanda za a gaya wa cewa ka tafa ka tabbata aljanna baya nan. Duk wanda zai baka kyautar aljanna ƙarya yake, shi ma ta kansa yake. Da haka yanzu dukkan muna gaibu ne, ba wanda ya san ƙarshen mu sai Allah. Sai dai fatan mu mutu muna musulmi kuma ya ba mu aljanna. Allah ya sa mu dace. Wallahu gafurun, Allah mai yawan gafara ne, rahimun kuma mai jin kai. A yaƙin Hunain, watan bayan an gama tara wannan ganima da ba a taɓa samun irin ta ba sofa, an tara millions of raƙuma fa, in millions, not with thousands, millions. Yasa sai annabi ya zo ce ku ba Abu Sufyan guda 100, raƙumi 100 fa, raƙumi 100 fa. Yanzu ana magana miliyan nawa? Miliyan 200 da wani abu ko 500 ne kuɗin diya yanzu, eh, 400 and something million. Yanzu in ba annabi waƙa wannan kyautar, eh, in ba su 'yan majalisa za a ba ba kyauta dai irin wannan sai annabi. Kun ba mutum ɗaya ba, kai ma ga miliyan 400, kai ma ga miliyan 400. Haka ya dinga rabonsu ba, saboda kyauta ta annabi alaihi salatu wassalam. Kuma da aka tashi, saboda an ga waɗanda suka musulunta jiyan nan Sababbin musulunta ne. Bari mu nuna masa addinin mu addini ne mai sauƙin hali. Sai ya ce a bi su, kowa a bashi, duk wanda suka musulunta nan jiya, su Khalid, su waye, ya ce duk a ba su raƙuma ɗari ɗari. Ga waɗanda suka daɗe a cikin addinin, Annabi ya ƙyale su. Har mutanen Madina suka ji suka fara ransu ya fara ɓaci, cewa kaga mutane fa, jiya jiya na muka mayaƙar su fa suka musulunta, jinin su ma bai gama zuba akan takobin mu ba, gashi nan kuma an fifita su akan mu. Sai Annabi labari ya kawo masa, ya tara su, ya ce ya ku mutanen Madina, yanzu ba za ku yadda ba? Ashe ba zan ban same ku kuna kan bata ba na zama sanadiyar shiryanku? Yanzu ba za ku yadda mutane su tafi da duniya gidajensu, kuka tafi da Annabi garinku? Yanzu ba za ku yadda ba? Ya ce da a ce mutanen duniya za su bi wata hanya, mutanen Madina su bi wata hanya, zan bi hanyar mutanen Madina. Har sai da ta kai suna kuka da hawa, suka ce ya Rasulallah, mun tuba. Saboda ya ce su waɗannan na ga zuciyarsu na da rauni, shi yasa na ba su dukiya, ko kuma na ga imanin ku, shi yasa na jingina ku zuwa ga imanin ku ya fitar da ku. Yanzu wanda ya samu wannan shaida, me zai da dukiya? Sai aka ce hatta waɗanda aka ba raƙuma sai da suka bayar da su, suka ce ba sa so, imani ya ishe su. To waɗannan shine Hunain. Allah ta'ala ka shiryar da mu, ka tabbatar mun akan shari'a, kuma ka samu gama lafiya da imani. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم.
Idan kun tuna, mun ce dama surar tana magana akan yanke alaƙa tsakanin Allah da kafirai, da kuma ya kamata a yi mu'amala da kowane kafiri. Kafiran farko da aka fara magana su ne kafirai na al'ada, mashirikai kenan. To yanzu za a ƙara magana da su kafin mu shiga kafirai na biyu. Sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun kai imani, innamal mushrikuna najasun. Ku sani cewa mushrikai najasa ne, ƙazanta ne. Duk wanda ba musulmi ƙazami ne, ko ka yadda ko baka yadda ba. Allah ne ya kira shi ƙazami. Duk tsaftarsa, duk kwalliyarsa, duk abin da ya saka a duniya, Allah ya ce najasa ne. To me amfanin kwalliya? Me amfanin baɗi barai? Kin je kin yi kwalliya, kin shafa wancan, kin shafa wancan, amma janaba na nan dankare a jikinki, haila na nan dankare a jikinki, ba wanka. Wankan asali wanda yake cire datti, wanda ke ɓoyayye, shine wankan janaba, wankan haila, wankan jini, duk babu. Shi yasa musulunci ce duk kafiri da ya musulunta to ya zo ya yi wanka saboda ya wanke ƙazantar da ya tara. To amma ka isko yau su ake ganin abun sha'awa a cikinsu. Waɗannan arnan su ake ganin abun burgewa. Ƙazanta ce tuli a jikinsu. Wasu malamai na cewa idan da a ce mutum zai shekara 5 ko 10 bai yi wankan janaba ba, inda za a bayyanar da dattin janaba physically a ganta, sai an yi shekara ɗaya ana sa ran jikin ba a kai gare shi ba. To yanzu mai wannan ƙazanta kuma shine abun sha'awa, musamman celebrities ɗin nan. Za ka isko kullum su ne abun koyi, su ne abun ƙauna. Allah ya ce najasa ne, ƙazanta ne, in ji Allah. Duk wanda yake kafiri najasa ne. Shine Allah ta'ala ya ce tunda najasa ne kuwa, fala yaqrabul masjid al harama ba'da amim hada. Daga wannan shekaran da aka yi hajjatul wada, kada kafirin da ya sake kusanto wannan masallaci mai alfarma. Da wannan aya ne aka haramta wa kafirai shiga garin Makka. Annabi sallallahu alaihi daga wannan rana ya kafa doka, ya ce kada a taɓa bari kafiri ya shiga Makka ko Madina. Kada a taɓa bari kafiri ya shiga Makka ko Madina. Dan ya ce fala yarqabul masjidil harama ba'da amin hada. Kada a bari kafirai ƙazanta su kusanci masallaci mai alfarma bayan wannan shekarar da suka yi aikin haji. Daga wannan shekarar kar su sake dawowa masallaci mai alfarma. Sai Allah ya ce to tunda dama kuɗin musulmi in an zo aikin haji ai kukan yi kasuwanci ko? Allah ta'ala ya ce babu laifi idan kun gama aikin haji ku sai kaya ku sayar. Akwai kasuwanni irin su Ukaz a Makka tun zamanin jahiliya, akan kawo kaya a sayar, a sayo su a koma gida da su lokacin aikin haji.
To tunda an ce kada mushrikai su sake zuwa masallaci mai alfarma, to ya za mu yi da kasuwancinmu tunda suna kawo mana kaya muna saya? Yanzu in suka daina ya za mu yi? Sai Allah ta'ala ce wa in khiftum ailatan, idan kuna jin tsoron talauci ne kuwa, fa sawfa yughnikum Allahu min fadli insha, da sannu Allah zai wadata ku daga falalarsa in ya ga dama. Kar ku ɗauka cewa rashin zuwan su zai sa ku samu talauci ya ƙaru. Allah na iya muku buɗe ta inda ba ku sani ba. Inna Allah alimun, haƙiƙa Allah masani ne, hakimin kuma hikima. Shine malamai suke cewa ai wannan alƙawarin ya cika da aka hana mushrikai shiga garin Makka da Madina, sai gashi aka fito ma da Makka da Madina nan petrol, sai Saudiya ta samu petrol. Yau duniya ba abin da suke alfahari shi kamar sa. Duk girmamawa da Turawa ke masa na wannan petrol din. Eh, ba ku ji abin Turai ce cash cash. Kasan shi rikitacce ne. Ya ce wai a lokacin Khashoggi, ya ce a'a, shi wallahi ba za a yi binciken Khashoggi na, a ƙyale kawai tunda dai akwai cash, tunda za a samu kuɗi dollar. To ta yaya kuma za a ce su yanke alaƙa da Saudiya saboda akwai kuɗi? Ya ce masalama, ya ce in sun gana ma za su iya cire sarki, amma tunda akwai kuɗi su ba mu kuɗi mai protecting nasu. Saboda haka Allah ya wadata su ko bai wadata su ba? Fa sawfa yughnikum Allahu min fadli in sha, da sannan Allah zai wadata ku da falalarsa in ya ga dama. Kuma ya wadata su, ya fita musu da arziki wanda duniya ke tinƙaho da shi. Inna Allaha alimun, Allah masani na abin da ya cancanta a baya ku na arziki, hakimin ko mai hikima. To yanzu wannan shine ƙarshen bayani akan kafirai kashe na farko. Yanzu sai kafirai kashe na biyu, su ne Ahlul kitabi. Sai Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Daga wannan aya har zuwa aya ta 42 za a yi bayani akan Ahlul kitabi, su kuma ya kamata mu yi mu'amala da su. Mun dai ji mu'amalar mu da kafirai, mun ji kuma matsayin da Allah ya ba su a matsayin su ma makiya na addinin musulunci kuma makiyan Allah. To sai kuma kafirai kashi na biyu, su ne Ahlul kitabi, al-yahud wan nasara. Allah ce qatilul ladina la yu'minuna billahi, ku yaƙi waɗannan da ba sa imani da Allah, wala bil yawmil akhir, kuma ba sa imani da ranar lahira, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, kuma ba sa haramtar da abin da Allah da manzansa suka haramta, wala yadinuna dinal haqqi, kuma ba sa addini addini na gaskiya, ba sa yin addini addini na gaskiya, su ne Yahuda da Nasara. Ay min alladhina utul kitaba, daga waɗannan da aka ba su littafi, ku yaƙe su hatta yu'tul jizyata, har sai sun bayar da jizya, watan haraji, sai sun bayar da haraji an yadin, hannu da hannu, wa hum sagirun, suna kaskantattu. Wannan aya ta zo ita kuma ta bayani su kuma kafirai wanda suke ba na al'ada ba, ba mashirikai ba, Ahlul kitabi, su kuma za a yaƙe su ne har sai sun zama sun ba da jizya ko su musulunta, ko dai su karɓi musulunci, ko kuma in za su zamna a ƙasar mu ta musulunci to su dinga biyan haraji, su dinga biyan ainihin jizya wadda za mu kula da ainihin rayuwarsu, mu kiyaye musu mutuncinsu, a sa dokoki na zamantakewa, ga kaza, ga kaza, ga kaza da ya kamata ku yi, ga abin da mu yadda ku yi ba. Wannan shine zamantakewa da za a yi da amin Ahlul kitabi. Yace hatta yu'dul jizyata an yadin wa hum sagirun, har sai sun bayar da jizya suna kaskantattu, watan sun zama abun tausayi, sun zama ƙarƙashin ku. Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم، يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله، أنى يؤفكون.
To ayan da makaranta ta nuna kenan ana iya zama da kafirai waɗanda suke Ahlul kitabi, amma kuma da ƙa'ida.
Tunda akwai daula Islamiyya, sai su dinga biyan haraji. Wannan kuɗi suka biya, za mu dinga kula da rayuwarsu da dukiyoyinsu, ba za mu bari a ci mutuncinsu ba, amma za a shimfiɗa ƙa'idoji na zamantakewa. Idan ana zaune da kafiran amana, na farko a ƙa'ida ta Musulunci ba a yadda su gina gidaje dogaye fiye da na musulmi ba, don bai yiwa a ce arni yana saman gida, musulmi yana ƙasa da iyalansa, shi yana kallonsa. Wannan ƙasƙanci ne, Musulunci bai yarda ba. Walillahi al'izzatu wa li rasulihi walil mu'minin walakin almunafiqina la yafqahun. Izza da buwaya ta Allah ce da manzonsa da mu'minai. Da haka ba a yadda kafirin amana da ake zaune da shi a ƙa'ida ta shari'a ya gina gida ya fi na musulmi ba. Sannan ba a yadda su ga motoci fiye da masu tsada ba fiye da na musulmi, yana cikin ƙa'ida. Sannan ba a yadda su gina gidajen giya ba, ba a yadda su gina gidajen coci kuma iyakar wadda suke da ita an yafe su yi, amma kar su ƙara mata renovation, kar a ƙara mata tsawo, ballanta a sai masa fili su gina. To ashe yana wannan kafirin ba na amana ba ne, don ga suna suna ta yin gidaje, suna motoci, suna mai. A Sokoto ma yanzu ka kalli Sokoto, cocina inda suka yi wa coci ga suna a ko'ina. Da kowa ya sani a Sokoto cocin da ke Emir Yahaya ita kaɗai ce, Emir Yahaya Road. Amma yanzu ko'ina coci. Lokacin Sultan Dasuki, Allah ya ji kansa da rahama, ya hana a sai ma duk wani coci a sai masa da fili. Amma ana cire shi aka zo aka dinga sayar masa da fili. Yau har kusa da gidan sarkin musulmi akwai coci. Kuma Reverend Kuka ya ce wai ai sarkin musulmi abokinsa ne, tare suke cin abinci, wa in taɓa bauta haka? Nan daula Usmaniya fa ce, garinmu ne. Yanzu ka je ƙasashen Inyamurai, ka je ka samu masallaci guda ɗaya mai kyau. Ina ce nan Wike ya ce daular kafirai ce tasu ko? Ya ce Cross River State ce ta Kiristoci, ya rusa masallacin da ake da shi. Babban masallacin da ake da shi a Port Harcourt, haka ya je rusa shi. Amma mu ga suna suna gina coci a Sokoto, a Borno, a ko'ina. In ai magana a ce ana neman zaman lafiya. In ana neman zaman lafiya, mu masu bari a gina mana. Yanda suke da kasuwan ne suka ƙwace mana kasuwanci a nan, mu ka isa? Baka isa ba yanzu a ce a Onitsha ka ce kana da shago ko na haya, ballanta naka. Akwai wani musulmi fa, musulmi ba ma ɗan arewa ba ne, amma musulmi ne, ɗan central area ake kiransa, abin nan tsakiyar Najeriya, eh? Middle Belt. Ɗan Middle Belt ne, amma dalilin yana musulmi, gidan mai ya gina fa akan titi, wallahi sai da suka tashe shi. Gidan mai wannan. Amma muka je ka bincika ko ina su ne, kuma sun zo duk kasuwancin da ake kira kasuwanci suka riƙe. Duk abin da rayuwa ba ta yi sai da shi, shi suka riƙe. Magani su ne, spare parts su ne, kayan gine-gine su ne, duk waɗannan dai sai da su ake rayuwa. Kuma dole a yi gini, dole a sai spare parts, dole a sai magani. Duk sun riƙe wannan sana'ar. Kuma abun ban mamaki, kai ka ce wata maita, in suka je kasuwa gaba ɗaya kaf sai su. Duk yanda za su in musulmi ya sai shago ko yana haya sai sun kau da shi. Ga sunan a ciki, ko yanzu ka je nan Utako wajen Cida Hotel, opposite ɗin Cida Hotel, duk Inyamurai ne, ba shagon musulmi Bahaushe ko ɗaya. Ka je Gudu Market, inda ake sai spare part, ba musulmi ko ɗaya. In ka gan shi ture baro yake yi ko yankan farce da tiles, duk su suke sayarwa. Ka je can hanyar, me sunan hanyar daidai ɗin nan, duk su ne, ta katako ko, duk su ne, ba musulmi ko ɗaya, ba Bahaushe ko ɗaya. Amma mu ba za ka iya zuwa can ƙasar su ka ce wai, ka kalli ma don rainin wayo, ɗan abincin ma da ake kai musu ma sai a tare mota a ƙona. Da shanu a je a kai, sai a tare a ƙona motar da shanun da masu tuƙin motar. Amma saboda rashin zuciya kuma mu ci gaba da kai musu. Don Allah ku raba ƙasar nan mu huta. Wallahi mun gaji. Dama aure ne ba sadaki, ba wali, ba shaidu. Wannan ina aure yake? Lord Lugard ya zo ya ɗaura aure babu soyayya. Ana aure ba soyayya? Ba sadaki, ba waliyi, ba shahidai adalai ne.
Aure bai yi ba. Ni na taɓa ganin auren dole da ƙiyayya da Allah ku raba mu. Kowa ya kwa in ma ya Yarabawa suna su ma su tafi mana. Wa ya gaya muku Allah ba zai ci da mu ba? Rashin imanin mu da raunin imanin mu yasa muke tunanin cewa ba za mu iya ba. Kullum shi na ganin mu kamar mai kamar shine arziki. Noman nan da muka raina su tafi don Allah, mu tsaya, mu tsaya, mu tsaya inda Allah ya ajiye mu. Amma kullum shikenan mun zama abun kallo, abun mana gori. Namu su je a kashe su. Eh? Kuma don rashin mutunci, ku da kuke da wannan a cikinmu kuna zaune lafiya, amma kullum ku ne 'yan jan fitina. Kullum ku ce an zalunce ku. Ba wanda yake wawa sha-sha-sha kamar Bahaushe. In ya samu baya son nasa. Mu samu mulki mai masu aiki, sun samu su yi wa kansu kuma su hana mu. Ina ce yanzu titin nan guda ɗaya na hanyar Kano shi kaɗai za ka ce baba ya yi muna, kuma an ƙi a kammala, kuma da gangan aka ƙi, da gangan Fashola suka ƙi ƙarasa titin nan. Amma da aka tashi sai aka ɗauki baba can cikin jirgi aka tsallaka da shi, aka ce ai an gama titi. Ina aka gama? Ya zo ya biya gani mana. Ya ce wa ya yi da na sani, shi da na sani da yake yi, waɗanda ya ba mulki bai binciken su. Sai ka gaya wa Allah ka yi da na sani, amma ba mu za ka gaya ma ba. Wallahi sai ka je lahira ka yi da na sani. Ba wanda ya ce ka ba da mulki kar ka yi bincike. Ya ce an zalunce shi, wai akwai cabal. A ka san da cabal ɗin kuma baka ɗauki mataki ba. To gashi nan mun miƙa ma Odokokolo ba. Wallahi za mu ci gidanmu. Wallahi ka ɗan gani, zancen a ɗauke CB, a ɗauke duk mai sauƙi ne. Suna nan suna da ajanda. Bambancin Yaraba da Inyamurai, Inyamurai mahaukata ne, su sun fitar mai tafili, su kuma Yaraba munafukai ne, sun ɓoye abinsu kuma a hankali yake fita. Kuma gashi nan muna gani. Allah ta'ala ka tsare mu. Ba mu san ciwon kanmu. Da haka ya kamata mu farfaɗo. Mu dai kawai an fahimci da ta taso aka ɗan ba mu kuɗi shikenan an gama. 'Yan majalisar mu da ministocin mu da kowa an san cewa kawai matsalar mu dai kuɗi ne. Da haka sai kuma a ɗauko kuɗin a ba mu, kuma kuɗin ma ba wai kuɗi ne ya kirki ba, abin da suka yi ba ya fi naku. Amma sai a baku kai ta godiya, ku cuci kanku, ku cuci 'yan uwanku. Amma in ba haka ba, tun lokacin da aka ce za a yi relocate waɗansu parastatals na CBN, sai 'yan majalisa ce ba mu yadda ba. Sannan aka zo aka ce airport ma wani parastatal su ma a ɗauke a kai. An ce ana gyaran Dodan Barracks. To me ake nufi? Bilan ma sai ta koma Lagos. Amma duk suna nan suna ganin an ba su kuɗi. Wallahi kuɗin nan ba amfanin da za su yi maku. Ku yi kishin addininku, ku yi kishin arewarku. Duk abin da zai cutar da arewa kuka yi shiru kuka ƙyale, wallahi kun zalunce mu, kuma sai Allah ya isa muna. Dan mun zaɓe ku dan ku je ku kare mana haƙƙinmu. Allah ta'ala ya shirya da su. ‘Yan uwa, aya da ke gaba, insha Allah gobe ita za mu tashi, wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara Masih ibn Allah. Abin da makaranta daidai Allah ka ba mu ladan shi, ka ba mu iko aiki da shi. Abin da muka yi kuskuren sa Allah ta'ala ka gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu hamidun qaribun mujibud da'awat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. A sallan asham gaskiya banda isha'i ya zama raka'a tara har shafa'i da wutri. Eh, ana yi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yakan yi raka'a biyu, ya ainihin raka'a huɗu huɗu, sannan ya kawo wutri. Wasu lokuta yakan yi raka'a biyu biyu, sai uku na ƙarshe ya haɗa su duka wuri ɗaya. Wani lokaci yakan yi biyu biyu guda uku, sun zama shida kenan. Sai biyar na ƙarshe da za a zama 11 sai ya haɗe su gaba ɗaya, bai zauna sai ta ƙarshe. Akwai landa zai yi raka'a biyu biyu guda biyu, huɗu kenan, sannan sai guda bakwai su kuma ya yi su gaba ɗaya a haɗe. Akwai sanda ma ya raka'a biyu ita kaɗai, saura guda tara duka ya yi su a haɗe.
Duka suna cikin littafin Imam Muslim. So babu laifi a yi, amma dai wadda ta fi shahara shine salatul laili mathna mathna, raka biyu biyu, ita fi shahara. Idan mace ta gama al'aza, za ta ƙara yin wani niyyan yin azumi ne, ko kuma za ta ci gaba da azuminta kan niyyan farko? Niyya ta farko ta dunkule ana yin ta ne daga farkon azumi. Mutum a farkon azumi zai niyyar azumin wata ɗaya ne, ko 30 ya yi ko 29, kai dai kayan niyyar azumin watan Ramadan. To amma duk lokacin da aka samu matsala ta tafiya, ko ta rashin lafiya, ko ta haila, ko ta haifuwa, aka sha wani sashe na azumin, kaga waccan niyya ɗin an yanke ta. Yan sauran kwanakin da suka rage, kowace rana sai ka mata niyyanta daban. Duk sanda za ka yi sahur, sai ka yi niyyar ɗaukan azumin wannan rana, tunda lissafin 30 ɗin 29 ya yanke. Yanzu kowace rana za ka yi mata nata daban har a kammala, sannan wanda ka sha su ba ka kawo su bayan wucewar Ramadan. Wannan shine zancen malamai mafi inganci. Ni ce al'ada na ya rikice, wani lokaci bayan kwana 7 sai ya dawo, wani lokaci sai in wuni in kwana bai zo ba. Kuma malam, a da kwana 6 nake yi, amma yanzu wani lokaci kwana 3, 2, sai in gani sai 3. To a irin wannan akwai matsala da malamai suke kira watan alhaidatu muqatta, haila mai yayyankewa. Idan ta samu irin wannan, malamai suka ce mafi ingancin zance shine kwanakin da kika saba yi ɗin nan, ko 6 ko 7, su za ki yi lissafi. Ko da yana yankewa, idan ya zo kwana 2 yanke, kin rubuta 2. In ya sake dawowa kuma ya kwana 2, kin rubuta 2, har kwanakinka 6 su cika. Daga kwanaki 6 in suka cika, idan ya sake zuwa, to za a duba a gani. Idan yana nan da siffar jinin haila, damun aswad yu'raq ko yu'raq ko yu'raq, watan jinin haila baki ne sananne ko kuma ya karni, in an duba an ga ya cancanci wannan siffa, to sai a ƙirga da shi, which means ya karu kenan akan kwanakin da kika saba. Amma idan ba shi ba ne, bai yi baki irin na haila ba, to shi kenan ya zama wani ciwo na jini na lalura. Sai ki tsaya bakin kwanakin ki, duk abin da zai biyo baya ya zama na istihada. Wannan shine zance mafi inganci. Malikiya suna suke ganin cewa za ki taɓa lissafi har sai ya kai 15, daga 15 sai ya zama da istihala. To amma magana mafi inganci, kamar yadda ta zo a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kwanakin da mace ta saba yi su za ta ƙirga. Wai da gaske ne wanda yake karanta karatun Alkur'ani ba tare da sanin fassara ba, ba zai samu ladar karatun ba? Wannan ba gaskiya ba ne. Shi sanin fassarar Alkur'ani yana da ladarsa daban, shi kuma furuci da harafin Alkur'ani yana da ladarsa daban. In dai mutum zai karanta Alkur'ani ya yi furuci da haruffan yadda ya kamata, to kowane harafi yana da lada 10 a kansa. In ya san fassarar, zai samu ladar sanin fassara ɗin, kuma zai ji zaƙin karatun Alkur'ani domin yana jin saƙon da Allah ke idarwa zuwa gare shi. Allah ya sa mu dace. Ta ce, "Can a woman on her period enter masjid?" Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Inni la uhillu al-masajid li ha'idin wala junuban." Ba na halatta da zama masallaci ga mai haila ko mai janaba. Da haka bai halatta je ta zauna, sai dai ta zauna a waje harabar masallaci in tana sha'awar ta je karatu, ko kuma in an tashi kunuta ta ce amin. Ina buƙatar addu'a, zan rubuta exams. Ka yi min addu'a Allah ya sa na zama successful. Ubangiji Allah ta'ala ya baki nasara, ya ba da sa'a, ya sauƙaƙa muku jarabawan gaba ɗaya, kuma ya ba da nasara na abin da ake nema, ya sa a ci jarabawa da maki mai yawa. Amma ki sani sai fa an yi karatu. A yi karatu sannan a roƙi Allah. Kar a ci addu'a kaɗai mutum ba karatu. Ina iya ba dangin mijina zakka? Eh, za ki iya, tunda in dai talakawa ne, saboda ba sa cikin wanda ya zama wajibi ki ba su ci, ki ciyar da su. Sannan mijin naki ma kina iya bashi, ballantana dangin. Ina iya kuma ba cousin ɗina zakka? Eh, za ki iya.
Amma da a ce naki ɗin za ki bashi dukiyarki, da ya fi lada kafin zakka. Sai dai in ba za ki iya bashi dukiyarki ba sai ta Allah, to ki bashi kada ya rasa duka. Wannan ta ce Allah ya saka da alkhairi, amin. Hala al'adata ta ɗauke gab da zan zo tafsir. To malam, zan ci gaba da azumi na ne ko sai gobe? Azumi bai yi ba tun da har alfijir ya bayyana ba ta ɗauke ba. Da a ce ta ɗauke ne kafin fitowar alfijir, kin tabbatar ta ɗauke, wanka ne baki yi ba, sai a ce ki ɗaure da azumin ki yana nan. Amma tun da tana nan har alfijir ya fito, to wannan yini gaba ɗaya ba ki da shi. Don alfijir ya tarar da ita hailar ba ta ɗauke ba. Sai dai ki yi haƙuri zuwa gobe ki ɗauki sabon azumi. Allah ya sa mu dace. Wannan ta ce Allah a sa ‘ya'yan a watan M419, a sa shi addu'a kenan. M419 ya tashi mata da kuɗi kenan, ko ‘yarta ce ko waye, ya tashi mata da kuɗi, ya yi mata canjin dala, za ta ba shi, har yau ba labarin shi. A samu addu'a Allah ta'ala, to Allah ya bayyana da shi, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana da shi, ya tona asirinsa, Allah kuma ya dawo maki da dalar da kika ba shi canji. Ta ce kuma a sa mijinta, a miji addu'a, Allah ta'ala ya masa, mijina ya rasu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, ya masa rahama, abin da ya bari na 'ya'ya da zuriya Allah ya riƙa maki su kuma ya taimake ku wajen tarbiyyarsu. Allah ta'ala ya albarkaci zuriyar mu baki ɗaya, Allah ya gafarta wa magabatanmu. ‘Yan uwa, ana neman taimako saboda Allah na diesel na generator. Hukumar makaranta tana ta ƙoƙari, abin ya yi tsada da yawa. Ko diesel muka samu ko kuɗin aka bayar, Allah ya saka da alkhairi, ya sanya rayuwa albarka. Ga account number nan na makaranta, wannan center kenan, Fuad Lababid Islamic Academy. Tana ana neman taimako na diesel ko kuma kuɗin sayan diesel ɗin, don ba su da shi. In an ɗauke wuta kuma ma muka yi amfani da generator su a tayar, mu yi amfani da shi a wajen tafsir. Shine suke neman taimakon yan uwa, wanda duk Allah ya hore masa, in ma galan ɗaya na diesel za ka kawo, ana iya kawowa, in ma kwalba ɗaya ne dai a kawo, in kuma kuɗin za a bayar, ga account number kamar haka: 1000239373, 1000 guda uku, 1000 kenan, 239373, Keystone Bank. 1000, that's 100 guda uku, 239373. Wannan ita ce account number na center ɗin, kuma ita ce abun da ake iya sa kuɗin a ciki don sayan diesel. Allah ta'ala ya samu dace. Abun da makaranta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure mu, Allah ta'ala ka gafarta mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عاصيا إلا عصمته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا جائعا إلا أطعمته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لا يا رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.